بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu ta wannan kafafe na sada zumunta, wannan shine taro ko kuma haɗuwa ta farko a cikin wannan barnamaj da muka sanar a kansa, barnamaj ko shiri na tattaunawa ta bankwana da ɗalibai masu karatu a Jami'ar Musulunci ta Madina wanda suke kammala karatunsu a mataki na digiri ko mataki na digiri na biyu ko digiri na uku, domin mu saurari takaitaccen tarihinsu na samun wannan makaranta mai albarka da kuma yadda suka yi rayuwa a ciki, da kuma wasici da za su yi wa 'yan uwansu wanda za su bari a makaranta ɗin, da kuma wasici da za su yi wa 'yan uwansu masu neman ita wannan makaranta mai albarka, da kuma saƙo da za su aika shi ga dukkan ɗaliban ilimi a faɗin duniya. To wannan ita ce halka ko kuma shiri na farko da zai zo bi idinillahi ta'ala, wanda zai kasance da babban baƙonmu kuma babban yayanmu a wannan jami'a ɗin, Dr. Hamza Aliyu Sakwaya, bi idinillahi ta'ala. Malam, ina maka maraba da zuwa wannan shiri.
Barka dai, shugaba.
Yawwa. To ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda in faɗi, nukuɗoɗi da za mu tattauna a kansu nukuɗoɗi ne guda huɗu. Ta farko za ta zama akan tarihin malam da abubuwan da zai iya tunawa tun lokacin yana neman jami'a da lokacin da ya samu jami'a da kuma rayuwarsa a jami'a bi shaklin am, wanda wannan nukuta ita za ta ɗauke mu mafi yawan ita wannan tattaunawa ɗin. Na san rayuwar malam cike take da darussuka, don haka ina ba wa kaina shawara da duk wanda suke sauraron mu a tanaji alƙalami da takarda wanda za a sajjala fawaid. Allah ya saka da alkhairi. To malam, ba tare da ɓata lokaci ba za mu fara. Ya aka yi wajen neman jami'a, malam, wani abu za a iya tunawa da kuma samun jami'a ɗin?
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa mu a wannan lokaci. A 1999 a Birnin Kudu shine farkon sanda na ji kalmar daura a rayuwata. Ban san wani abu da ya shafi Madina ba kwata-kwata, kawai dai ina zuwa wajen malamai, mahaifina yana ɗaukata yana kai ni wajen malamai.
Allahu akbar.
Amma ban san bambanci cewa wani a Madina ya makaranta, wani a ban sani. Sai a 1999 da yake lokacin ina da son larabci.
Allahu akbar.
To muna larabci da wani sai ya ce, "A to me zai hana mu je wajen masu daura 'yan Madina?" Sai na ce, "Menene daura?" Sai ce, "A'a, to kawai mu je ma muna wajensu." Sai muka je, ina ɗan ƙarami haka.
Allah
Sai na shiga interview, aka mai interview, sai ya zama na cewa wanda suka yi larabci ana sa su a babban aji, waɗanda suka yi larabci ana sa su a ƙaramin aji. Wanda ba su iya larabci ba kenan. Yawwa, to kuma sai zama ni ga ni ɗan ƙarami kuma, amma dai kuma ina ɗan tattaɓukawa, to sai aka sa ni a babban aji, ajin larabci kenan. To wannan shekara ita ce na fara jin kalmar Madina. Amma kafin nan zan so in tafi da kai ya aka yi har aka zo nan wurin. Abu na farko a irin wannan gaɓar da nake so in faɗa shi ne tasirin mahaifi da mahaifiya.
Allahu akbar.
Wato mahaifina ya kasance malamin larabci, yana koyar da larabci a makarantun sakandare shekaru wajen 40 baya ko sama da haka. Saboda haka na tashi na ji mahaifina yana larabci, to ni ma ina son na yi larabci. Saboda haka bayan na je Haɗeja, term na farko, in ce shekara, term na farko, term na farko a Haɗeja a 1997.
Makarantar ATC kenan ko?
Makarantar ATC Haɗeja, Sa'is Haɗeja kenan yanzu. Sai na dawo ina kwaɓa masa larabci. Ni kuma na yi zaton ma duk ba daidai nake ba, amma sai na ga ya yi farin ciki sosai.
Allah akbar.
Sai kuma na ga ya fita ya siyo min tsire.
Allahu akbar.
Saboda ya nuna murna da farin ciki yanda ya ji.
Gaskiya ne.
Sannan kafin a zo nan kuma shine mahaifina shi ya fara koya min baƙi.
Allahu akbar.
Ya koya min baƙi tare da taimakon mahaifiyata.
Allahu
Mahaifiyata ta kasance takan yi ta ɗaya a aji.
Allah.
Har wasu suke jin haushinta. Me yasa za a ce ita ce mai ƙoƙari? Har ana sa ta yi wa waɗanda ba su da ƙoƙari rula a hannu.
A dake su.
Saboda haka alhamdulillah muka tashi muka ga tana da ƙoƙari, mahaifina yana da ƙoƙari. Sosai wannan abin watakila ya mana tasiri.
Allahu akbar. Dama suna cewa a adabi bi abihi iqtada adiyun fil karam wa man yushabih abahu fama To kai malam sai dai a ce bi abawaihi kenan, ba ma bi abihim ba.
Wataƙila ba a kai ga Allah ya gafarta.
Bi abawaihi iqtada.
So An kai babana makarantar da ya fara kai ni ita ce makarantar allo ta Malam Inuwa Keji.
Allahu akbar.
Malam Inuwa Keji a Sako yake. Ban san alaƙarsa da mahaifina ba, amma nan ya fara kai mu. Daga nan sai makarantar Malam Musa Kawun Keke. Malam Musa Kawun Keke ya ba mu gudunmawa ƙwarai da gaske a karatun allo. To daga nan kuma sai islamiyyar mahaifina. A nan yake mana marabbuka, ai abubuwa, addu'o'i, ai abubuwa dai da yawa na Ƙur'ani da hadisai waɗanda duk suna da tasiri a rayuwar mutum ta wadda zai zo a gaba. A daga nan sai mahaifina, wato sai aka zaɓe mu biyu a firamaren Sakwaya. Haka kuma malaman firamaren Sakwaya duk sun mun tasiri, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Malam Garba Zailani, Malam Garba ɗan Samari, kakana kenan, ƙanin kakana, da sauran malamai na da yawa.
Allah
Malam Adamu Wakili da sauransu, da Malam Garba Majiri, Allah ya ji kansa, da sauran malamai na da yawa wanda ba za su kirgu ba gaskiya.
Gaskiya ne.
Mu biyu sai muka ci federal, jarabawa federal, ni na ci Makurdi a 1994. Don haka ya kamata mu tafi Makurdi.
Gaskiya ne.
Sai na zo na ba babana bishara cewa jarabawa ta fito, ni da saha, kuma na ci Makurdi federal. Sai mun tambaya ce, da ka zama daktan Qur'ani da ka zama daktan boko, wanne ka zaɓa? Sai na ce na Qur'ani.
Dakta, kai tsaye tun lokacin.
Eh, tun 1994.
Allahu akbar.
Eh, 1994. Sai na ce a'a, ni na fi son daktan Qur'ani. Sai ce to Ringim zan kai ka, Sa'adatul Abadiyya. Ka haƙura da can? Na ce na haƙura. A ƙofar gidanmu muka wannan magana, ba na mantawa, a 1994 ina firamare.
94. Na.
Babana ya ɗauke ni a keken shi ya fita da ni Dutse, muka je ya kai ni Sa'adatul Abadiyya. Sa'adatul Abadiyya, masha Allah, makaranta ce da a lokacin kaman ba irin ta gaskiya.
Ba irin ta, eh.
Eh, a wajen Qur'ani da tajwidi da kaza. Akwai makarantar Haɗeja tana nan. So amma karatun 'yan Sa'adatul Abadiyya ya fita daban gaskiya.
Daban,
Allah ya sa ban tsawaita ba.
Ita ce makarantar
Eh, Malam Mukhtar Shu'aib Ringim.
Mahaifin
Mahaifin Dr. Dori.
Dr. Duri.
Malami na, eh, ƙwarai, mahaifin Malam Sani.
Allah
Malami na, mahaifin dai duk.
Gaskiya wannan makaranta a Jigawa dai har ma Kano za ka ga ta fidda zakakuran mahaddacin Alƙur'ani, gwanaye na Alƙur'ani mai
Ƙwarai. Ƙwarai da gaske. To Allah ya sa ban tsawaita a makarantar ba, amma kuma in na dawo daga hutu a Hadeja, to ina zuwa in yi karatu a makarantar.
Allah.
To da su Malam Abdulsalam, su Malam Adamu, malamai da yawa, Malam Idris, duk sun koyar da ni kuma na tasiranta da su. Banda karatun da nake a cikin Ringim wajen Malam Abdullahi Dutse, muna yin nahau a wajensa da sira da tafsiri, duka wannan abun yana wa mutum tasiri.
Allah. Sosai.
Daga nan sai na je Hadeja. A Hadeja nan na fara koyon Larabci.
Allah akbar.
Sannan kuma na yi Ƙur'ani, alhamdulillah. Sannan kuma mutum da lokacin har abubuwa sun wuce, a lokacin nakan rubuta Hamza Aliyu Saudi Arabia, saboda ina ƙaunar jami'ar Madina.
Allahu akbar. Son abin nan.
Ina ƙaunar jami'ar Madina, babu abin da nake so a duniya irin Allah ya kai ni ƙasar Laraba na je jami'ar Madina.
Ƙasar Larabawa ma kuma Saudi Arabia.
Jami'ar Madina bizzat, ƙwarai kuwa. To kaga waɗannan abubuwa, ita makarantar Hadeja, bayan malamai da za su koyar maka da safe, to akwai wani tsari na kwamati da ake da yamma.
Na kwamati Sosai.
Da yamma.
Haka ne.
Kwamitin nan ya yi min tasiri a rayuwa ta ƙwarai da gaske.
Allah akbar.
Kuma ba zan manta da su ba. Kaga farko shine malami na farko, Malam Mudrikatu Sharif Sani Bunkure.
Ai Mudrika.
Malam Mudrika, jazahu Allahu anni khairan, ya yi min tasiri a rayuwata ƙwarai da gaske, ya nuna min kamar shi uba ne.
Allah.
Malam Salihu Abubakar Dutse.
Dutse.
Malam Lebo kenan. Ya yi min tasiri ƙwarai. Sai Malam Ibra Guri. Malam Ibrahim Guri, gaskiya shi kam abin ya wuce, ya zama ma kaman uba. Bai baya bari na na aiki, baya bari na na lebo ba duka, saboda Qur'ani kawai, Qur'ani, Qur'ani. So abubuwan nan duka sun tattara, sai ya zama na cewa bayan na kammala wato Haɗeja, wato na shiga musabaƙoƙi tun kafin ma na gama.
Na Qur'ani.
Na Qur'ani. So da Alƙur'ani da Larabci haka suke tafiya a rayuwata. Ina son su sosai, ba wai na iya su ba, amma ina son su ne. Ɓangaren musabaka, a Sakwaya garinmu na farin musabaka a 1994 muka yi musabaka gidan rediyo, makarantar mu ta na ɗaya.
Allah.
Daga nan na je Mai Gatari a 1995 na izu 2, inda na fito ta jiha. Haka 96, 97 duka. To daga 1998 na farin izu 20, 40, 60, har zuwa 2000 da sauransu.
Allahu akbar.
So akwai wani mutum wanda zaka iya cewa number one a tasirin musabaƙoƙina, shine Malam Mahdi.
Malam Mahdi.
Malam Mahdi Ali Inda Bawa, jazahu Allahu anni khairal jaza.
Amin. Amin ya rabb.
Shi wannan bawan Allah ya mun yi musabaka da shi, ina ƙarami, shi yana babba aji, amma dai mun sha yin aji ɗaya da shi. To amma ba tilawa ba da matsaloli da sauransu, sai murya haka watakila ita ma ba wai cancan ba. Almuhim, sai aga cewa wannan da za a bashi kulawa, watakila Allah ya rubuta wani abu a kansa.
A gaban
Sun zo musabakar duniya da shi da coordinator sa Malam Usman, abokin mahaifina, mahaifin Dr. Abdulrashid. Sai suka yi shawara, suka ce Hamza ya koma izu 20 ya itqanin, ya dandaka izu 20 ya musabaka, watakila Allah ya rubuta masa nasibi. Ban taɓa zuwa musabakar jiha ba, ta ƙasa ba. Ikon Allah, lokacin da aka yi musabaka a Hadeja 2003, sai Allah ya sa ni na ɗaya a jiha, kuma sai na ɗaya a ƙasa. Daga zuwa na sai na ɗaya, wanda ba a cika samun irin wannan.
Haka ba.
Hada fadlullah, yani ba wani ƙoƙarin mutum, saboda musabaka ta wuce mutum yayi ya ce wai ƙoƙarin sa.
Haka ne.
Wannan wani abu ne daga Allah subhanahu wataala dan ya jarraba mutum.
Sosai.
Wannan musabaka ita ce ta jawo ni zuwa jami'ar Madina.
Allahu akbar.
Don na yi na ɗaya, sai hukumar jihar Jigawa ƙarƙashin gwamna Ibrahim Saminu Turaki ta bani kyautar kujerar hajji. Sannan ta bani babban fili don na gina makaranta a Dutse.
Allahu akbar.
To kaga wannan abubuwa ba zan manta da su.
Gaskiya ne.
Ƙwarai da gaske.
Kuma filin malam an
An gina makaranta, an yi masallacin Juma'a yanzu, an yi makaranta, ana ta daurat a ciki.
Ita ce makarantar?
Ita ce makarantar Yalwawa.
Yalwawa.
Eh, ita ce makarantar Hamza bin Abdul Muttalib, ƙwarai da gaske.
Hamza bin Abdul Muttalib. Allah ya saka da alkhairi.
Ƙwarai da gaske.
Allah ya saka da alkhairi.
So kaga na ɗan ja da kai.
Sosai.
Akwai wasu ɓangarorin, misali yanzu makarantar Jambulo ta Maigatari ta bani gudunmawa a musabaƙoƙi na ƙwarai da gaske. Malam Habu Gillau, Malam Muhammad Majabaki, Malam Siraja, waɗannan mutanen sun mun tasiri, su Malam Umar sun mun tasiri duk rayuwa.
Allah akbar.
Sannan kuma na je Falgore, makarantar Qur'ani shi ma a Falgore, shi ma wannan na dandaka Qur'ani sosai. Sannan mutum na biyu wanda yake da falala babba akan Alƙur'ani na da cin musabaka ta ƙasa shine Ma Rufa'i.
Malam Rufa'i.
Ma Rufa'i ba Hamza Gabari, jazahullahu khairan. Wato mutumin nan ya ban kulawa ta musamman.
Allahu akbar.
Wanda duk wato haka kuma daurori da ake yi da ƙarƙashin Dr. Abubakar Muhammad Sani Birnin Kudu, jazahullahu khairan, sun bani gudunmawa, sun rene ni tun daga ƙaramin yaro har na kai inda na To saboda haka abubuwan da yawa.
Amin. Allahu akbar. Da yawa sosai.
Da muka zo nan 99 kenan, aka zo aka yi daura ta Birnin Kudu, to sai ya zama wasu Larabawa guda biyu sun je. Sai na buɗe karatun Ƙur'ani, na buɗe wurin da karatun Alƙur'ani.
Taro kenan da
Taro da Alƙur'ani. Sai suka ce wannan idan ya gama sakandare, don lokacin ina aji uku na sakandare, in ya gama sakandare a kai takaddunsa don mu duba yadda za a ɗauke shi a jami'ar Madina.
Allahu akbar.
To tun daga lokacin na ci gaba da addu'a, na ci gaba da addu'a har zuwa na kammala secondary school. Sannan kuma alhamdulillah sai ma na zo ƙasar hajji kenan. Kuma dokta ya ɗauke ni ya kai ni gurin wannan wanda ya wannan alƙawari, kuma shine Muhammad Sidil Amin.
Muhammad Sayyid Al-Amin.
Mai littafin
Ulumul Qur'an, ƙwarai da gaske. Lokacin yana shugaban Kulliyatul Qur'an. To saboda haka ya rubuta tazkiya ta musamman, alhamdulillah ya ɗauke. Kusan wannan shine.
Masha Allah malam, Allah ya saka da alkhairi. Lalle wannan bayanai suna cike da mawaƙif tarbawiyya, ma'ana matsaya na wanda za a ɗauki tarbiyya, za a ɗauki fawaid na zamantakewa da sauransu a ciki masu ɗimbin yawa, wanda ni na yi ta ƙoƙarin na haddace su, to amma dai yawanci sun gudu. Amma abin da zan iya tunawa, musamman abin da ya shafi tarbiyya, yaro duk lokacin da za ka nuna farin cikinka akan wani injazi, kan wani abu da ya aikata na alkhairi, misali ya haddace Qur'ani ko ya haddace sura ko mun kankantarta, ka nuna masa farin ciki, haka yana masa tasiri. Na gane wannan lokacin da malam yana bayanin yadda mahaifinsa ya nuna ta wannan murnar da ya yi, na san cewa ta fi ƙarfi, ya fi jin daɗinta akan tseren da aka siyo masa. Kuma abu na biyu shine shi kansa tseren da aka kawo masa, shi ma zai ƙara shajja'a shi a bashi wata kyauta. Sannan kuma yaro idan a cikin ɗalibanka in ka ga wanda ta tawassamu fihi khairan, kake ganin cewa zai iya zama wani ko kuma yana da himma, ka yi ƙoƙari ka ƙarfafa shi akan wannan, kamar yadda Mahadi ya yi wa malam, hakanan wasu daga cikin malamai da ya faɗa, hakanan shi ma malam Sayyidi Amin, wanda malam ya yi karatu kuma ya ce lalle wannan in ya kammala, to wannan shi ma yana sanya ɗalibi ya zama ya mai da hankali kan abin da yake har ya zo ya zama wani a nan gaba. To wannan dai mawaƙif nan ga sunan da yawa, ƙila masu saurare sun daddawwana su, Allah ya amfanar da mu da su. Yanzu malam, da kana Hamza Aliyu Sakwaya, lokacin da aka ɗauko Lokacin da malam Sayyid Amin ya kawo, aka sa takardunka, aka baka admission, ka shigo jirgi, ka sauko Madina, yanzu kuma zaka koma a matsayin Dakta Hamza Aliyu bayan tafiya mai nisa da kuma ilimi mai nisa mai yawa da aka tattara.
Har yanzu sunana kenan.
Malam, a taƙaice, lokacin da ka shigo jirgi, suwa kake iya tunawa kun shigo tare da su daga cikin ɗalibai da aka ɗauke ku? Da ka shigo Madina, wani shu'uri ka ji shigowarka a matsayin ɗalibi, tunda ka shigo kamar yadda ka yi bayani a matsayin mahajjaci, to yanzu kuma ka shigo a matsayin ɗalibi? Sannan rayuwarka ta jami'a bi ikhtisar.
Wallahi kusan abubuwan da suka faru a farko farko, ina zuwa waƙa na fara yi. Ina zuwa Madina rubuta mashaa'ir ne tun daga tahowar mu har ya zuwa a saukar mu, har yunwar da muka ji a airport da abubuwa da muka zo muka ci abinci, muka ci kaza, muka ci abubuwa duk haka na rubuta su a waƙe.
Suna nan mala har yanzu ko?
Za a iya samun wasu daga So shi kuma zancen rubuta abiyat, a cikin zamanin da ne a Kano, na zauna a wurin babban malami na kuma babana kuma baban iyalina kuma kakan duk yarana, Malam Shehu Borno.
To alhamdulillah. Allah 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 ya ƙara masa lafiya.
Allah ya ƙara masa Malam Shehu Borno ma shi kaga ya wuce uba, tunda na ce shi ne siriki na kuma shi ne, to saboda haka ya ban kulawa sosai. Na rubuta Qur'ani a allo a wajensa, sai da na yi dab da sauka sai al'amuran musabaka suka shigo, sai ban ƙarasa ba, amma na kusa yin saukar Qur'ani a gurinsa da allo. Ina zuwa yi min darasu, kuma na so na sa littattafai, sai ya zamana cewa
Shagaltuwa da Qur'anin ya
sai ba da shawaran cewa a tsaya a gama Qur'ani tukunna sai a shigo.
Allah akbar.
Akwai ɗansa, Malam Mustapha Bornoma.
Malam Mustapha.
Malam Mustapha Bornoma.
تحية إكبار وإجلال للدكتور مصطفى، ونبارك له حصوله على الدرجة العالمية.
Kwanan nan ya samu PhD. Dama da ya cancanci PhD tun shekaru.
أي دكتور ne بالطبع ما شاء الله.
To sai ya zama na cewa ina ga yana rubuta baituka na Larabci, nake mamaki yaya baƙar fata zai rubuta baituka Larabci. Sai nuna min ai abu ne mai sauƙi, ka yi wa wanda kake so, sannan kuma ka sa masa kafiya, sannan kuma ka kwafa daga wani, ka kafa wata waƙa wadda ka iya. Shikenan sai kawai na kwafa, sai na ji abin ya hau, sai ya karfafe ni sosai, ya karfafe ni sosai sosai. A lokacin na rubuta wata rakika a kan Buhari, da yake lokacin ina son Buhari, farkon 2003 sanda ya fito
takara ta farko ɗin shi a matsayin Dimokuraɗiyya.
رأيت الحر علق في جدار بصورة ضاحك حقا رأيت ومن هو ضاحك يا شاعري بخاري فدوري.
Masha Allah.
ورأيت بخاري عالم الإسلام قاموا أحب أن تكون لهم قنوت قنوت دافع عن ملك قوم لقد منعوا لنا أكلا وقوت.
قنوت. وقوت.
وبسنج عجوز طال الظلم على النيجيريين وما كذبت.
وما كذبت.
سأشبع وجه من سب البخاري بضرب بالدماء إذا غضبت.
إذا غضبت. الله أكبر.
Zuwa ƙarshe dai wannan ita ce farkon kasida da na rubuta.
Masha Allah.
Kuma sai ya ce ai abin yi, duk da akwai matsaloli a ciki, amma dai ya karfafe gwiwa.
Masha Allah.
So na shiga legal. Na shiga legal.
Ta Aminu Kano kenan ko?
ta Aminu Kano, eh. Malamai na legal sun ban gudunmawa, amma wato daga cikin abubuwan da ba zan manta ba shine mutarahat da muke da ɗalibai idan an fito.
Mutarahat shi'riyya.
Eh, ƙwarai da gaske, da adabiyya da abubuwan da aka yi muku aji a tattauna. To wannan ma ya yi min tasiri ƙwarai da gaske. So akwai wata waƙa ta Asma'i da na ji wadda dai yun sabu ila Lahu.
Yun sabu lahu, eh, gaskiya.
Almuhim, abubuwa da yawa sun kasance. So wannan abin sai ya bani damar duk wani abu in aka kawai sai na rubuta kasida.
Masha
Duk wani abu aka sai na rubuta kasida aka. Wannan ya sa na samu alfarma da yawa a jami'ar Madina. Alhamdulillah, musamman a lokacin tsohon provost, vice chancellor namu Muhammad bin Ali al-Uqla.
Al-Uqla.
Eh, na samu abubuwa da yawa, tarurruka da damammaki da ya bani.
Wakiltar ɗalibai da sauransu.
Akwai damammaki da ya bani da yawa waɗanda ba dole ne na faɗe su a kyamara ba, amma dai alhamdulillah mun gode Allah subhanahu wataala, an samu abubuwa da yawa. So wannan wato haɗa ɓangaren larabci da rubuta waƙoƙi sai suka bani wani damammaki da yawa. Misali, aka zaɓe ni a matsayin wanda zan yi maraba a madadin ɗaliban jami'ar Madina gaba ɗayansu ga Sarki Salman a lokacin da ya zo jami'ar, lokacin yana gwamna na Riyadh.
Allah akbar. Yana gwamnan Madina.
Yana gwamnan Riyadh.
A gwamnan Riyadh.
Eh, yana gwamnan Riyadh a wajen shekaru 12 zuwa 13 da suka wuce.
Sosai, ya shahara sosai maqta ɗin sosai.
To kaga wannan damammaki ne dai suna da yawa.
Da yawa sosai.
To abin da na fari kenan da na zo jami'ar Madina, na rubuta abubuwa na abin da na ji na godiya ga Allah da ya tabbatar min da wannan. Sannan dukanmu kusan a jirgi ɗaya muka zo. Kusan dukanmu a jirgi ɗaya muka zo. Waɗanda suka zo daga baya ba su fi mutum uku ba.
Waɗanda aka ɗauka a shekaran kenan.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai.
Kamar malam za ka faɗa mana wanda kuka
Malam Abbas Adamawa, Shugaba kenan soja, Malam Ishaq Anas Taraba, Abubakar, babban abokina Abubakar Abdulkadir, Abubakar Ramadan.
Allahu akbar. Akbar.
Sa'annan kuma akwai Berebe Ojolowo, akwai Abdulmajid Oyo, akwai Isa Muslim, akwai Luqman Nuh, Luqman Nuh Jami' mutumin Kwara. Sa'annan muna tare da su Dr. Yakubu Isa, Dr. Yawudi, muna da yawa Muna da yawa su sai Buhari Bello, Malam Sharo, Sokoto.
Da sauransu dai. Kaman a shekara kenan wannan? A shekara ta 2004 kenan ko?
Shekara ta 2000 a'a, da shida.
Da shida, ok, na.
2006. 2006, saboda bayan na zo na interview sai da shi shekara 2 ban samu admission ba. Amma wannan ma bai sa na kare ba, addu'a na ci gaba da yi.
Sai addu'a.
Kamar yadda za mu zo shawarwari, duk wanda ya nema admission to ya yi addu'a, sannan ya ci gaba da wani abu da zai amfane shi a gida. Kada ya ce ainihin na nema jami'ar Madina sai ya shantake.
Ya tsaya. Bari na bar komi na jira.
A'a. Ina neman admission sai na shiga legal.
Allah.
Sai da na zo na interview na shiga legal ta Kano, na yi hadith sciences.
Masha Allah.
So kaga na yi hadith sciences diploma, sannan kuma na zo nan na yi digiri na farko da na yi.
Allah ya saka da alkhairi. To kamar malam, me aka fara da shi? An shiga faculty ne kai tsaye ko kuma an ɗan yi sharar fage da ake?
Kai tsaye, kai tsaye.
Kai tsaye. Faculty Hadith science.
Hadith. Kwarai. Kwarai.
To wannan dai ita ce malam nukuta ta farko kusan abin da ya shafi shigowa jami'a da fara karatu. Lalle akwai malamai malam da aka haɗu da su a jami'a wanda kuma ƙila an tasirantu da hanyar karantarwarsu ko da iliminsu ko da ladabinsu. Kusan wannan jami'a mai albarka tana ba da muhimmanci kan wannan ɗora ɗalibai akan ladabi da biyayya da kuma tausayi da rahama wajen isar da saƙo, yadda zaka ga ba wani malami da zaka ga wai ya cuce ka ko abin da ya kama da haka.
Allahu akbar.
Su so suke ka gane, Ba ma don jarabawa ɗin zaka ga wani karatun ake maka ba, kawai so ake ka gane yadda zaka isar wa mutane shi. To na san wannan mawaƙif ɗin dole malam zai iya tuna wasu abubuwa a marahil guda uku da yi a jami'a.
To kaga bar na baka misalin abin da ya shafi tausayi da gaskiya da san ɗalibi ya ci gaba. Babu ɗalibi, babu malami da zaka rubuta masa amsa daidai ya rage mamaki.
Babu.
Babu shi. In dai ka rubuta amsa za su baka ka ci duka, ka ci 100. Zaka kamo su ne? Ai ba kamo su za ka yi ba, saboda Allah ya falalanta su a kanka. Amma wasu daga cikin malamanmu na Najeriya sai su ga kaman ka ba wa cikakken maki ga ɗalibi, kaman wai ya kamo ka. To kai me zai sa in ƙi ɗalibi na kamo ni? Ai ina son ɗalibi, alfahari ne ya wuce ni. In ya tsaya a kaina ba ci gaba ba. Duk sanda ɗalibi ya wuce malami to an ci gaba kenan.
An ci gaba.
Wannan haka ya kamata ya zama. A wata rana Sheikh Abdulrazak Al-Badr ya shigo ajinmu yana kiran suna. Sai zo kan wani ɗalibi ɗan ba Bangladesh ba, ɗan Nepal. Sunan shi Muhammad Siyam. Su ce Muhammad Siyam. Shiru. Sai ce Muhammad Siyam samal yau. Yau bai zo aji ba kenan. Yau yayi bacci. Sam yani bai zo ba, sama anil hudur, bai zo aji ba. Sai wuce. Gobe da ta yi sai ya ce Muhammad Siyam. Sai ce na'am, ya zo. Gaskiya ba a cika fashi ba jami'ar Madina. In ka ga mutum bai zo aji ba, wani dalili ne mai kwari, amma ba a cika yin fashi ba kwata-kwata.
Musamman jami'a ta gina mazaunan ɗalibai a cikin jami'a.
Komai an tanadar maka shi. Sai ya ce Muhammad Siyam, ka gafarce ni, jiya na ce sama Muhammad Siyam, don Allah ka gafarce, ka yi haƙuri. Sai ce ya shi ai wannan ba komai bane, ba komai. Sai muka yi mamakin malam. Don ka ce Muhammad Siyam bai zo ba shikenan ka ce ka gaya wa ɗalibinka ya fe ma. Wannan kaga tarbiyya ce ko?
Ba kaɗan ba.
To labarin bai ƙare ba. Bayan sati guda sai muka ga malam ya shigo da littattafan da ya rubuta, Professor Abdulrazzaq Al-Badr, da littattafansa da littattafan babansa haka him ya shigo da su.
Maktaba guda.
Eh, ya shigo da su aji. Sai da ya kira suna ya gama, sai ce Muhammad Siyam, sai ce na'am, sai ce dan Allah ga wannan, ka ƙara yafe min abin da muka sai tura mai littattafan nan gaba ɗaya.
Allah akbar.
Kaga wannan yake nuna mana yadda mutanen nan, malaman nan namu na jami'ar Madina suke, ba iya karatu za a baka ba, har da tarbiyya.
Tarbiyya.
Kwarai da gaske. Amma dangane kuma da yanayin karantarwarsu, to zan ba da misali da babban malami na Professor Su'ud Ibn Eid
Allahu akbar.
Al-Jarbu'i As-Sa'id.
Allah yarhamu.
Ya rasu rahimahullahu ta'ala.
Allah yarhamu.
Yana tsakiyar samartakar iliminsa Allah ya karɓe shi saboda wata hikima, amma ya bar littattafai sama da 60.
Allahu akbar.
Wasu ma suna ganin sun doshi 100 littattafan da ya rubuta, rahimahullahu ta'ala.
Da ma wanda ba a buga ba.
Da waɗanda ba a buga ba suna
ya ba mu labarin cewa yanzu suna ƙoƙarin tattarawa da sauransu.
tattara Akwai littafi guda ɗaya mai volume 12, guda ɗaya daga cikin littattafan da ya rubuta. Shi ya fara koyar da mu al-muharrar, kuma a hadisin farko da ya tsaya ya daddake mana yadda hadisin nan yake.
Inna narkabul bahra.
Inna narkabul bahra wa nahmilu ma'a al-qalila min al-ma fa in tawadda'na bihi atishna afa natawadda'u min ma'i al-bahr. Daga ƙarshe dai malamin nan sai da ya rubuta littafi akan iya wannan hadisi. Volume guda, volume guda iya wannan hadisi.
Shi kadai.
Eh. Na farko ya gaya mana cewa kulliyatul hadis, idan mutum ya yi ƙoƙari ya tsaya akan abin da ake koya masa sosai ya fahimta, ya ce to shi yana tabbatar mana ba ma sai ya damu kansa sosai da zuwa harami wajen malamai. In ya bi abin da jami'a suke koyarwa, ya bi tsari sosai, ya yi muraja'ar darasinsa, bi iznillah takfi. Abin da ya ce mana kenan. Amma wannan baya nuna mutum kada ya ƙara. Eh, ya ma ƙara har bayan isha ma ya je ta neman ilimi. Amma dai ana nuna ƙarfin curriculum na jami'ar Madina ta isa insha Allah tare da taimakon Allah ta gina ɗalibi. Hadisin nan za a karanta mana shi mataninsa, sai a fassara mana shi A gundarinsa.
Ma'ana al-ijmali.
Al-ma'ana al-ijmali. Daga nan kuma sai a zo a biyo wato Yawa, kalmomi baƙi da suke ciki, kalmomi baƙi, ko da ba baƙuwar kalma ba ce, to ya shari'a take kallanta, ya kuma masu lugha suke kallanta, ya masu lugha suke kallanta, ya kuma a shar'ance ake kallanta, shi ma sai an koya maka wannan.
mufradat.
To sai kuma a fitar maka da hukunce-hukuncen fiƙihu da shari'a da law na musulunci a ƙarƙashin wannan hadisi. Sannan kuma daga baya sai a fitar maka da fa'idoji waɗanda wataƙila ma ba na fiƙihu ba ne, na tarbiyya, na zamantakewa, na abin da ya shafi tattalin arziki, na abin da ya shafi aƙida, a'a, na abin da ya shafi tarihi na musulunci da kafar dauloli, duk sai a fitar maka su daga cikin wannan hadisi. Kai sai kuma a ƙara fitar maka da abubuwan da da babu su yanzu suka fito, abubuwan masail mustajidda wanda zamani ya kawo, duk sai a fitar maka da su cikin hadisi. Haka ake so kai wa kowanne hadisi daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aya ce, haka ake so kai kowace aya daga cikin ayoyi na Alƙur'ani. Kuma jami'a tana baka littattafai da zaka sai, ba za a baka kuɗi da zaka sai littattafai duk shekara da zaka ringa komawa zuwa gare su.
da zaka na komawa,
Saboda shi malami, ko in ce ɗalibi, idan babu littafi kamar soja ne ka mai training sai ka tura shi filin daga Babu makami, kaga za a samu matsala.
ba, ba makami.
Saboda haka littattafai su ne waɗanda suka tsare mana shari'a, su ne da su kuma ake gadar annabawa, su ne za a leƙa a gano menene wannan shari'a ta bayar, da su ne za a samu har ka ga mutum ya kai ga nasara insha Allah. So jami'ar Madina tana koyar da tarbiyya, tana koyar da zanzan ilimi, sa'annan kuma tana koyar da abin da ya shafi yau da gobe.
Da kuma yadda za a isar da ilimin.
Da yadda za a isar da ilimin ta hanya mai kyau da hikima.
Hikima.
Da basira, ba tare da tausayawa al'umma, ba tare da wato girman kai ko nuna ni wane ne, ko na iya kaza, ko na da ce kaza, ba kuma tare da raina malamanmu na gida ba waɗanda su ne kafaɗar su muka hau muka zo nan, ba kuma tare da yin murna ga 'yan bid'a cewa ai su 'yan wuta ne, mu 'yan aljanna. La, kai ta cewa ai kai ƙwarama calama da suke kaza da suke kaza. La, ka tausaya wa kowa, kada ka so kowa ya gamu da haɗari. To haka wannan shi ita ce saƙo na jami'ar Madina, cewa kowanne mutum ya tasiri a inda Allah subhanahu ta'ala ya halicce shi. Kowanne mutum ya zama mai tasiri, mai koyarwa, uba ga duk waɗanda suke tare da shi a inda yake rayuwa.
Malam, Allah ya saka da alkhairi. A cikin zama da aka yi da karatu da aka yi, lalle an zauna da ɗalibai mabambanta daga ƙasashe mabambanta, wanda jami'a tana ɗauke da ɗalibai daga sama da ƙasa 100 waɗanda suke zuwa domin neman ilimi. Kuma ana haɗuwa a aji, a wajen zama, hostel da sauransu. Duk an zauna da mutane kala-kala. Malam, ko za ka faɗa mana wasu abokai waɗanda aka zauna da su, ko ɓangaren karatu ko wajen zama, wanda ba a iya mantawa da su ba saboda tasiri da suka yi wa malam?
To farko mun zo mun samu babban yayanmu Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale. Wannan bawan Allah ya bani gudunmawa a rayuwata da yawa.
Allah.
Muna hana shi sakat.
Allah.
Ni da abokina Malam Abubakar Abdulkadir, yanzu limami ne a Qatar.
Masha Allah.
Muna zuwa karatu bayan isha ɗakinsa. So ya mana nasihohi. Kuma suna shiga kunnen mu sosai.
Sosai.
A lokacin har na gama jami'a ba WhatsApp bai shigo ba.
Mataki na farko.
Babu WhatsApp, eh.
Allah.
Saboda haka babu shugulgula, ba abin da zai shagaltar da kai. Abin da yake ce mana shine ku fa'idanta da lokacinku, sannan ku ringa shiga shirye-shiryen da jami'a take sawa, wanda zai ƙara muku fahimta, wanda zai ƙara muku wato gogewa, exposure. Yawa, kamar yanzu za a yi musabaka ta waƙa ka shiga, za a yi musabaka ta huɗuba ka shiga, za a yi musajala shari'a ka shiga, za a yi musabaka alqur'ani ka shiga, duk irin waɗannan. So ya ba mu wannan gudunmuwa. Ni da abokina gaskiya kusan kullum Muraja'a muke, musamman in za mu tafi haram da in za mu dawo.
Na Qur'ani da sauran mutun.
Mutun, musamman mutun. Musamman mutun Alqur'ani, alhamdulillah, ni da shi mun kusan muna cikin farko farkon waɗanda muka sama a Qur'ani muka samu ijaza. Kusan a cikin set ɗinmu, eh, ni da shi kusan muna cikin wanda muka fara, shi ya fara kafin ni, tare da nuni na Dr. Mansur Isa Yalwa. Lokacin zai fita kenan, zai tafi Malaysia, ko in ce zai bar jami'a, ya kai mu gurin babban malaminsa, Sheikh Abu Rawash.
Burawash.
Eh, shi ya kai mu wajensa muka yi. To amma muharrar fil hadith shi muke sama'awa in za mu tafi jami'a, in za mu tafi haram da in za mu dawo. Ba ma yarda mu tafi a hanya da ba ta da amfani. Haka kuma akwai abokina, kusan idan ka tambaye ni yanzu a jami'a su waye, musamman a matakin digirin farko, su waye manyan abokanka, to sai in ce su uku ne. Kuma duka karatu muke yi. Na farko, Malam Sahabi Zamfara.
Malam Sahabi.
Eh, Malam Sahabi Abubakar Ali, jazahu Allahu khairan, ya bani gudunmawa ƙwarai da gaske, saboda a duk waɗanda muka zo da su ban san mai basira sama da shi ba.
Allah.
Shi yakan haddace muzakkira gaba ɗayan.
Masha Allah.
Yakan haddace muzakkira ya maka tilawata gaba ɗaya, Malam Sahabi. Allah ƙara mai lafiya.
Amin.
Na biyu, Malam Abubakar Abdulkadir. Kullum muna tare da shi, bawan Allah nan, muna karatu.
Karatu.
Na uku ba Misre ne, sunan shi Ahmad Salama. Sai zaman ajin mu ɗaya, tiyatan mu ɗaya, dursin mu ɗaya, to kullum muraja'a muke.
Allah.
So kaga wannan shi ba ɗan ƙasar mu ba ne. Dan haka kaga me za mu da Hausa za mu magana da shi?
Dole da Larabci ne.
To wannan ma ya bamu gogewa ƙwarai. Har ma lahajarsa ta Misra ma mun ka koya sosai a wajen. Saboda haka zaka goge sosai wajen in kai mu'amala da waɗanda suka fi ka himma. Duk waɗannan mutanen sun fi ni himma. Saboda haka na tasiranta da su. Sannan kuma ga wanda ma ba ma ƙasar ku ɗaya ba. Dr. Ahmad Salama Ibrahim, shi ma wato na fi tasiransa da shi ƙwarai. To wannan kaga ya kamata ɗaliban mu su ringa yi. Kada ya zama kullum kuna tare da waɗanda sai dai ku ringa yin fira. Ko da ƙasar ku ɗaya babu laifi, to ku ringa haɗuwa akan karatu. Kamar yadda na ganka shugaba kuna yi, kai da tsohon shugaba Dr. Abubakar Uzair, kullum kuna ta muraja. To kaga haka ya kamata gaskiya ɗalibai su zama suna samun ƙarin juna ilimi. Da wannan ne za ga mutum ya fa'idanta insha Allah.
Mana Allah ya saka da alkhairi. Kusan duk ɗalibin da yake karatu a jami'ar Musulunci ta Madina, ba ka raba ƙissarsa da jami'a da kuma ƙissarsa da harami. Saboda kusan ka iya cewa in aka ɗauki ɗalibi karatu a nan, kamar an kawo shi ne ya yi karatu a waje guda biyun.
Haka ne.
Shi abin da yake bayyana ya samu admission a jami'ar Musulunci ta Madina, amma da abin da ya kamata a ce sai a ce ya samu admission a jami'ar Musulunci ta Madina da kuma haramin manzon Allah. Saboda kusan dai ɗalibai haka suke. To malam, menene wani zikirayat zaka babu da kuma nasa'ih ga ɗalibai masu karatu kan wannan qadiyya ta masallacin manzon Allah?
To na fara da ɗazu na ce farkon kusan abin da muka yi shine Alƙur'ani. So waɗanda ba su haddace Alƙur'ani ba suka zo jami'ar Madina, gaskiya kamata su lazimci halaqat na harami su kammala haddasu.
Akwai ƙwararrun malamai da aka
Akwai ƙwararrun malamai suna nan ƙwarai da gaske. Haka kuma abubuwa da ya shafi sauran karatuttuka. Wato muraja'ar ka, ni abin da nake cewa shine daga la'asar kana zuwa haram zuwa magarba, to ka ware kai kaɗai kai muraja'an darasin da kai a ranar da kuma na jiya da na shekaran jiya kullum. Kullum kai muraja'ar durus ɗin, ka tafi da yan littattafanka da muzakira ɗinka, kai muraja'ar darasin a Cikin harami.
A can cikin harami.
Tsakanin magarba zuwa isha ka samu wata halka ka makale mata, ko ta Alƙur'ani, ko ta fara'id, ko ta fiqhu, ko ta tafsiri, ko ta lugha, ko ta menene da za ka yi dan ka fa'idanta.
ko ta tafsiri,
To idan mutum ya yi wannan, in Allah ya da ina fatan zai samu. Abinda kawai ba zan ɓoye maka ba shine wato hasra da nake tunawa in na tuno gaskiya ban baiwa harami haƙƙinsa ba. Wannan ba zan yaudari kaina ba, ban ba shi haƙƙinsa da ya kamata ba a rayuwata ta jami'ar Madina. Sai dai Allah Ubangiji ya gafarta mana kuma ya sa waɗanda za su zo bayan mu ba za su yi koyi da mu a irin wannan.
To.
To, malam, kusan anan ne muka kawo ƙarshen nukuba ta farko ɗin nan, wanda ta ɗauki tarihin rayuwar malam kafin ya zo jami'a da bayan ya zo jami'a. Saboda lokaci, za mu kai ga nukuba ta biyu, wanda ita ce malam zai ba mu tausiyat, wasici da malam yake ba wa 'yan uwansa da suke karatu yanzu a halin yanzu a Madina, sawa'un a marhala ta baccalaureate ko marhala ta ma'ahad, sannan baccalaureate ɗin da kuma magister da doctora, wanda duk malam ya wuce da wannan marahil ɗin. Sannan kuma akwai 'yan uwanmu masu karatun boko su ma a makarantar a jami'ar musulunci, wani yadda aka buɗe kulliyat na ɓangaren boko ɗin, su ma wani wasici malam zai ba su? Wannan duk zai kasance ne a ƙarƙashin inuwar faɗin manzon Allah, "Law istaqbaltu min amri mastadbart." Kila akwai abubuwa da malam kamar ya faɗi guda ɗaya yanzu, abubuwan da da zamani zai dawo to da na yi kaza. Musamman irin wannan wasicin muke so malam dangane da
To, zan fara da ma'ahad. Ma'ahadul lughal arabiyya. Ma'ahadul lughal arabiyya, ka daina jin kunya ya kai ɗalibin ma'ahad. Kada mutum ya ji kunyan ilimi. Idan mutum ya ji kunya ko ya girman kai, to ba zai zama mai karatu ba. Duk sanda kai karatu ko kana ganin ka san abu, kawai ka nuna baka sani ba. Sannan kada ka wadatu da aji. Lallai ka nemi taimakon 'yan uwanka. Sannan ka dinga yawaita yin larabci. Ka yawaita yin larabci, dan ni nakan yi larabci ni da bango.
Allahu akbar.
Nakan yi larabci da bango, nakan yi larabci da hanya, nakan yi larabci ni kaɗai ne ta yi larabci. So saboda haka, haka ya kamata ɗalibin ma'ahad ya zama, ya ringa yin muraja'a kullum. Da shi da ɗalibin kulliya, muraja'a kullum ni a fahimta ta gaskiya wajibi ce. Idan mutum bai yi shi ba, zai iya samun tasgaro. Saboda karatun jami'ar Madina wato da gaske ake yin shi, ba wai sama sama bane. Saboda haka yana buƙatar lokacin ka gaba ɗaya. Saboda haka ɗalibin ma'ahad ya dage da yin larabci sosai, tunda an kai shi ne gurin don ya koyi larabci sosai. Yau ya dage da yin larabci a baki, ya kuma dage da yin muraja'a ta kullum a cikin abin da ya shafi abin da ake musu a aji. Wannan ɗaya kenan. Sai abin da ya shafi kulliya. Abin da ya shafi kulliya ɓangarori ne guda uku. Na farko shine abin da ya shafi karatun aji. Karatun aji mataki-mataki ne, tunda faculties ko tsangayun da muke karatu sun bambanta. Misali, wanda ke kulliyatul Qur'an, za ka ga abin da ya shafi Qur'ani da tafsiri ya fi yawa. Wanda yake shari'a, abin da ya shafi fiqhu da usul ya fi yawa. To haka duk sauran abubuwa. To ka fara, awwal ma yajibu alal mukallaf shine waɗannan darussan waɗanda malami ke shigo muku sau uku, sau huɗu. Lalle ka kula da su, ka kula da su, ka ba su muhimmanci, ka ba su time, ka maimaita, ka maimaita, ko ka gane ko ba gane ba, ka ta maimaitawa. To wannan zai taimaka maka ƙwarai. Daga nan sai abin da ya shafi a'malus sana. A'malus sana shine test da ake yi bayan sati 3, sati 4, wata 1, wata 2. Malami zai zo maka. To a wannan test ɗin, kada mutum ya yarda bai kawo makinsa gaba ɗaya ba. Lalle wannan zai taimaka masa. Abu na ɓangare na gaba kuma shine abin da na faɗi a baya, shine kullum ka yi muraja'a ta abin da ka karanta. Dama wannan mafrugh minhu, babu abin da za ka yi a Madina wanda ya fi abin da ka zo yi, babu shi. Don haka ko me zai hana ka kai muraja'a ta kullum, ka sa shi a gefe, ka gwance kalar da shi a gefe, ko menene ka'inan maka. Sai kuma abin da ya shafi abokai, shine ɓangare na uku na ƙarshe na karatun aji da amalu sana da mawaddin da zaka kula da su. Sai kuma abin da ya shafi yin muraji'ar su, musamman a harami kullum, babu wasa, ka samu abokai kuma waɗanda suka fi ka himma. Wannan shine ɓangare na uku, ɓangaren abokai. Ba abin da yake lalata karatun ɗalibi irin abu biyu: abokai da Facebook.
Facebook.
So abokai su ne wanda za a zo a yi ta fira, a yi ta firan Tinubu da Buhari, fin Tinubu da Buhari. In ka ce ba za ka yi ba, sai su ce, "A wannan kai ya za ka yi mana haka, muna abokai da kai." Kar ka zadda wani aboki A karatu, aboki ya fi karatunka.
Gaskiya.
Kowaye, in dai ba zai taimaka maka a karatunka ba, ka wance kalar da shi, kowaye, ba tare ka haife ku ba. To saboda haka lallai abokai suna taimaka ɗalibi wajen yayi sama ko yayi ƙasa. Ɗaya daga cikin malaman mu tsofaffi, sunansa Malam Yahuza. Yahuza, Dr. Yahuza Rijiyar Lemo yake.
Allah akbar.
Eh, ƙanin Akarami. Ya ba mu wani labari da yake yana da 'yan tara'if haka, yana da abubuwa na, me zan ce wa tara'if da Hausa ne, yana ɗan abubuwa da za ya gaya maka na ban dariya haka wani lokaci. Ya zo jami'a sai ya ga wahda sabi'a. Wahda sabi'a anan ya zauna, sai ya kira abokin shi. "Alƙali, alƙali, gana sabi'a." Ya ce Hamza, ya ce kaga anan nake raba dare ina haddace Shatibiya. Ce da safe kuma sai mu je mu yi ta fira da abokai.
Subhanallah.
So wasu abokan suna karatu sosai, sai su baka lokaci, sai ku yi ta fira, sai kai zaton ai kowa fira yake yi.
Sosai.
So da haka abokai kamata ya zama taimaka maza su, ba wai ya zama sun saka kai ƙasa ba. Gaskiya. Saboda ana cutar da ɗalibi ƙwarai wajen yawan fira da yawan abubuwa da shantakewa da abubuwa. So, wannan shi yasa nake jan hankalin musamman ɗaliban da suke matakin digiri na farko. Abu na biyu kuma da ya shigo mana wannan lokacin shine al-akhbar al-harra, hot news, ga yanzu breaking news, kaga wannan gaskiya kamata ya zama cewa mutum ya kula da su, ya ji tsoron Allah subhanahu wataala, ya san abin da ya kawo shi ƙasan nan, ya san cewa kujerar da yake kai mutum 100,000 suna santa, kuma da sun zo da wallahi malam za su ba da time ɗinsu sosai, sai Allah ya zaɓo kai kawo ka, so ka ringa jin wannan mas'uliyar ka zama. So wannan shine abin da ya shafi ɗalibin digiri.
Digiri.
Yawwa, kaga na farko karatun aji, muraja'a, sai abokai. Masters da PhD zan iya haɗa su duka. Abu na farko a masters, bayan ka yi wannan gwagwarmaya ta samun
Wajen zama, wajen karatu.
A'a, ina nufin ma samun matashi yadda za ka yi rubutu a kai.
Na'am. Eh, sosai.
Idan mutum ya samu matashiya da zai rubutu a kai a ɓangaren da yake, hadisi yake ko Qur'ani ko fiqh ko lugha ko boko. To bayan wannan kamata ya san cewa babban abin da yake kansa shine ya zai sauke wannan nauyin na rubutu. Ya fifita yin rubutu akan komai. Akan komai. Lallai lallai ya tsara lokacinsa. Ya zama cewa daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza zan tsaya in yaƙi zuciyata in yi rubutu sosai. Daga lokaci kaza na iyalina, daga lokaci kaza zuwa kaza wataƙila na wanda suke karatu a wajena, wataƙila zuwa wani abu. To idan mutum ya yi wannan, in Allah da zai ji daɗin rayuwarsa. Wasiya ta biyu da zan yi shine tun farkon tashinka ka saba da yin ƙananan buhuth. Wannan manhajiya da ake yi, coursework da ake yi, ana ba ku ayyuka, to kawai ya zama halinka kenan. Duk matsala in ta taso kai mata unwani, kai research a kanta. Dr. Sani yana da wasu research da tun a kulliya yi su. Tun a kulliya yi su.
Irin Na manhajiyan nan.
Irin wannan ƙananan. Ba na manhajiya ba. Muna tattaunawa da kai Kafin, before manhajiya.
Kafin manhajiya. Allahu akbar.
Ya saba da research.
Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin, Allahumma amin. So haka ya kamata matasanmu wanda Allah ya ba su masters da PhD su ma su biyo akan irin wannan hanyar, yawan research, yawan research, yawan research, ba kuma sai iya a baki ba. Idan ka yi research ka gano matsala kaza, ka rubuta ta.
Ka rubuta na.
Eh, sa'annan kuma ka ringa rubuta matashiya da ya kamata a yi research a kanta. Matsala kaza, Matsala kaza ai ko da an yi research akai zai yi kyau.
Unwani in ya zo maka.
Matsala kaza da an yi research akai zai yi kyau. Shi research baya yawa.
Baya yawa.
Baya yawa.
Lada ne, haka ce ta lada. Kamar yadda sallah ba ta yawa, haka ilimi baya yawa. Saboda haka dan wani yayi, babu laifi kai ikhtisarin shi, babu laifi ka ƙara faɗaɗa shi, babu laifi kai masa, ka ci gyaran sa, ka ƙara wa juna ilimi da sauransu. So waɗannan abubuwan idan mutum ya riƙe su, shine ya yi wajibinsa da aka ɗora masa na yin research a lokacin da yake masters. Haka kuma abin da ya shafi ƙananan buhuth waɗanda gaba mutum zai iya zama babbar marubuci in Allah ya yarda, wanda al'umma za ta ƙaru da shi, kuma shi ya wa kansa gata idan ya koma zuwa ga Allah, saboda wanda za su karanta ya samu
su fa'idanta. Sai kusan 'yan boko ma da
To su ma 'yan boko ba su da bambanci da waɗannan, da waɗanda suke Arabiya. Kamar yadda ɗan Ƙur'ani ba shi da bambanci da ɗan me, da ɗan hadith. Yawa, kowa a ɓangaren
Kusan haɗa boko ɗin da kuma misali karatuttukan addini.
Eh, a wanda ya zo jami'ar Madina, ala gafata malam, ya tafi ammi.
Na
Ma yamki, ma yamki.
Zai.
Yawwa, saboda haka Alƙur'ani idan bai haddace bai ƙara haddacewa, ya fi ɗan lugha Larabci. Ya fi ɗan lugha, ina gaya maka. Duk wanda yake boko ya yi Larabci, tunda a cikin Madina yake, ya tsaya ya san Larabci da usul da komai. Sannan kuma ya fi Malcolm X Turanci. Haka ya kamata.
Haka ne.
Ƙwarai da gaske.
Gaskiya.
Ubangiji Allah ya taimake mu.
Amin.
Kuma Professor Pantami misali ne mai kyau a nan. Ya san bokon sa yadda ya kamata, kuma bai bar addini ba.
Addini.
Eh, har yana matakin minista. Haka bai ta karantarwa. To haka ya kamata duk ɗan boko a wannan jami'a mai albarka. Su yan mutane in ka koma fa, ba dan mutane muke karatu ba, alhamdulillah, dan kabarin ka za ka yi wa. Idan ka je lahira za a tashi ka ci economics.
Ina.
Ba mu labari akan economics, computer science.
Ina.
Za a ga maka haka?
Babu.
Saboda haka kai wa kanka gata, ka tsaya ka san cewa lahira me za a tambaye ka, shine addinin ka. Za a tambaye ka ilimi da ka yada, duk komai da ka kirkira, duk innovation da ka yi, da duk zai tsaya a rayuwar duniya. Idan mata al-insan inqata amalu illa min thalath: sadaqa jariya, aw amal yuntafa'u bih, aw waladun salih, aw ilmun yuntafa'u bih, aw waladun salih yad'u lahu. Saboda haka mutum ya wa kansa gata, yayi ilimin addini, kuma ya san bokon to the core. Haka ya kamata. Yau kada ya yaudari kansa ya ga cewa ai shi ba ustazu bane, shi ba shi boko yayi. La la la, kanka za ka yi wa gata. Sa'annan kuma manufar jami'a da ta sanya boko shine a samu masana addini masu kishin addini, kuma waɗanda sun san boko ɗin. Shine manufar yin boko.
mawad da ake Musu za ka ga akwai
Kwarai da gaske. Ai malam, ai shi juz'i ne la yatajazza min talib al-ilm al-qawi. Ɗalibin boko la yatajazza bi hal min al-ahwal akan ɗalibin jami'ar Madina, babu bambanci. Kamar yadda kawai wasu za a samu su takhassusi a Qur'ani, wasu takhassusi a hadith, wasu takhassusi a lugha, wasu kuma su yi takhassus a abin da ya shafi boko. Amma komai ɗalibi ne na jami'ar Madina mai Larabci, masanin fiqh wanda zai bada fatawa nan gaba in Allah ya yarda, sannan kuma likita, ƙwarai da gaske, sannan kuma masanin kwamfuta, sannan kuma a masanin sciences. Wannan shine abin da ya kamata a ɗalibin boko ya sani.
Dakta, Allah ya saka da alkhairi. Wannan ita ce wasici na dakta ga ɗaliban ilimi masu karatu a halin yanzu a wannan marahil da aka faɗa, wanda kulasar abin da malam ya faɗa ko ya musu wasici da shi shine abin da wani sha'ir yake faɗa, inda yake cewa: bunayya ijtahid wadrus wa zahim wa nafisi wala tatajamma fi rihabil madarisi wa kun bahisan عن فهم كل عويصة بقلب يرى مستيقظا غير ناعس وكسر جموع اللهو واصرم حبالها وكن في جموع الخير أول جالس وجانب قرين السوء والزم بعاده فقربك منه موقع في المناحس.
Masha Allah. Ahsanta, ahsanta.
Kusan Allah ya saka da alkhairi, dakta.
shugaba. Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya sa a mizani.
Wala asha hasiduka Wala qama shani'uka.
Wa iyyakum.
Jazakallah.
To malam, kusan nukuta ta ƙarshe, wata ko ta biyun ƙarshe, wata wasici za ka yi wa ɗalibai masu neman jami'a a takaicen takaicewa ita wannan nukuta ɗin saboda lokaci?
Masu neman jami'a su sani cewa Allah ya rubuta za su yi jami'a tun kafin a haife su, ko kuma ba za su yi jami'a ba tun kafin a haife su.
Don haka mutum ya nemi jami'a da ƙarfi ƙwarai da gaske, ya nemi jami'a da ƙarfi, amma kuma me, ya yi tawakkali ga Allah subhanahu ta'ala. Idan Allah ya rubuta masa zai samu, insha Allah zai samu. Idan Allah bai rubuta masa zai samu ba, ya haƙuri. Shi yasa shawarar da zan bashi, abu na farko shine kai ƙoƙari ka cika duk sharuɗan da jami'ar Madina take so, ko sun kai 20, ko zai sa kai shekara ɗaya kana yi ƙoƙari, shekara 2, to ka tsaya ka duk criteria da suke so gaba ɗaya jami'ar Madina ka tsaya ka cika shi. Babu ojoro, babu abiyarima, ka tsaya daki daki, one by one, ka tsaya ka san su, ka tsaya ka haɗa su. Ɗaya kenan. Na biyu, bayan ka yi applying, to kuma ka ci gaba da neman ilimi, don ba iya jami'ar Madina ba ce ake neman ilimi. Ka tsaya ka yi karatuttuka, ka ci gaba da BUK ko Mediu ko Sokoto, ka ci gaba ko legal ko NCE ko digiri ko diploma, ka ci gaba da karatunka. Idan jami'ar Madina ta ba da admission, tunda kusan sai an yi shekara ana jira, to wannan shekaran kar ka bari ta tafi haka. Lalle ka je ka amfana, ko da karatun zaure ne, ko da kasuwanci ne, ka je ka zama busy, ka tsaya ka wannan yawa. Sannan kuma idan ka samu, ka gode Allah subhanahu wataala. Alamun gode wa Allah shine duk wanda ya zo jami'ar Madina, to lallai ya tsaya ya ba da gudunmawa, ya ba da lokacinsa, ya fahimci abin da ake koya masa, kuma ya je ya fahimtar da mutane. Saboda babban motto na jami'ar Madina shine wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qawmahum idha raja'u ilayhim
la'allahum yahdharun. Allah ya saka da alkhairi, dakta. A nukuta ta ƙarshe ita ce, wani wasici za ka yi wa ɗaliban ilimi umuman, wanda ƙila sun ba sa neman jami'a, ko kuma sun riga sun yi karatu, ko kuma wanda suke a halin yanzu suke karatu a wasu ƙasashe ko kuma ma cikin Najeriya? Wata risala za ka aika zuwa gare su bayan wannan rihla mai tsayi da aka ɗauko na neman ilimi ɗin har aka kawo wannan mawa?
Eh, to kwanan nan malamina ya kai wa malamina ziyara, sai ziyara ta burge ni. Malam Dr. Umar Garba Dokaji ya je wajen malamina Dr. Birnin Kudu, ya kai mai ziyara, sai mana nasiha. To ita zan faɗi ana shine kada ɗalibin ilimi ya yarda ba shi da malami. Lallai lallai kowa ya zama yana da malami. Daga kayan magana ka ji cewa wane in ya kira ni a waya ce, "Me yasa kace kaza?" Zan ce, "Algafata malam." Kar ka ji cewa ka kai karanka ya kai tseko, ba wanda zai maka magana. Wannan ba tarbiyyar ahlus sunna ba ce. Tarbiyyar ahlus sunna shine girmama na gaba da kuma fa'idanta da shekaru da wasu bayan Allah suka yi suna karantarwa, sun ci abubuwa da yawa da kai lokacin ma ba ko ba a haife ka ba ko baka san inda kake ba. Saboda haka mutum lalle ya zama mai girmama na gaba da shi, sannan ya ringa neman shawarar malamansa, sannan kuma kada ya ji akwai wani lokaci da zai daina neman ilimi. Malamai suke cewa idan kai sati guda baka yi karatu ba, to kamar kai wata 6 baya a rayuwarka. Kullum ka zama kana research, kullum kana maktaba, kullum kana library, kullum kana karatu har lokacin mutuwa yayi. Wannan shine ɗalibin ilimi mai ƙarfi. Abu na gaba kuma shine ɗaliban ilimi gaskiya a yanzu ba a rubutu. Eh, wallahi alladhi la ilaha illa hu, lastu wa ma ubarri'u nafsi, ni ma ana inna kullum fi we are in the same boat, kulluna dhaka rajul. Amma ba haka ya kamata ya zama ba. Ko da ni ina yi, ba haka ya kamata ba. Lalle lalle ɗaliban ilimi mu tashi mu ringa yawan rubuce-rubuce. Wannan yana da matuƙar muhimmanci, saboda alhamdulillah in dai muhadara ce yanzu, alhamdulillah ana ƙoƙari, ɗaliban ilimi ana ƙoƙari ƙwarai da gaske. To amma ɓangaren rubutu lalle akwai buƙatar a ƙara dagewa.
Himma.
Abu na gaba da zan yi wa ɗaliban ilimi magana shine, dan Allah kowa ya ringa karanta aya ya fassara, ya fitar da fawaid, ya karanta hadisi ya fassara, ya fitar da fawaid. Kada ka ringa attacking personalities, kana cewa wane yayi kaza, wane yayi kaza. Ba ruwanka da wane, ba ruwanka da wance. Ka tsaya kan Allah ya ce, me Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi ya ce, ka fassara ma mutane.
Amma wallahi tallahi, to jiya wane ya yi magana akan kaza, to ni ma yau, ina ruwanka da wane, ina ruwanka da wane? Saboda haka yanzu ilimi, ɗaliban ilimi sun zama kawai wane ya Allah, ai ƙarfinka da martabarka da ƙimarka da time ɗinka ya wuce kai ta magana akan wane da wane.
Haka ne.
Kai magana akan Alƙur'an wa sunna bas. Amma wane da wane da raddi da me, wannan wallahi ɓata lokaci ne, kuma abu ne mu'sif jiddan. Kuma maƙiyan mu haka suke so. Ba za mu taɓa ci gaba kuma da raddi. Ba wanda zai ci gaba da raddi, rudud, rudud, rudud.
Musamman rudud akan ashkhas.
Eh, wannan shakhsiyat, ƙwarai da gaske. In masail ne a tattauna su, ba laifi.
Eh, sosai.
Tattauna masail, wannan shine ilimi ai. Har abada ba za a daina. Duk sanda kake tattauna mas'ala, to kana yi wa wanda ya saba maka raddi.
Gaskiya ne.
Wannan shine yakfika.
Ma wannan wani ya zage ni.
Eh, wani a kira suna, a kira a darasin jiya, darasin shekaran jiya, ni yanzu kaza, wannan ba daidai ba ne.
Gaskiya ne.
Allah ya samu dace.
Dakta, Allah ya saka da alkhairi. Ba mu gaji da jin wannan gwalagwalan tarihi da wasiti da rasa'il da khibra, duk dai abin da zaka iya kirgowa, ba mu gaji da su ba. Kuma na imanin cewa masu sauraron mu ma ba su gajiya ba, sai dai saboda lokaci, kasancewar dare ya ja, kuma kar mu tsawaita wa masu sauraro da yawa, a nan za mu tike insha Allah azza wa jal.
Allah ya samu dace.
Kalma ta ƙarshe, malam. Tambaya ce zan ma da kuma kalma kai daga wajenka wanda zaka faɗa wa. Wannan kalma ɗin qad takunu shi'ran, qad takun duk dai abin da mutum da dakta yake gani. Dakta, shekaran ka nawa a Madina?
Wallahi ba wannan ba abin burgewa ba ne idan na
Ai.
Saboda ban fa'idanta da zaman Madina ba, so ba wani, ba buƙata. Ba buƙata.
Masu sauraro na san sun saurara, suna so su ji, da haka ina
An tambayi Minshawi shekarar sa nawa, sai ya ce 19 kaza aka haifan, sai kai lissafa.
Allah.
Sai suka bushe da dariya gaba ɗaya.
Shikenan.
2006 na jami'a, sai ka lissafa, algaba.
Na'am, to Allah ya sa albarka malam abin da aka karanta.
Allah ya samu dace.
Kalmar ka ta ƙarshe, malam.
Kalma ta ta ƙarshe: ij'alul mauta nusba a'yunikum, wallahu khalifati alaikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaik. Da wannan ne muke ban kwana na ƙarshe da yayanmu, ko ba zan ce na ƙarshe ba baki ɗaya, tunda ana tare, kuma musamman wannan ittihadi mai albarka yana da shirye-shirye da ike da suya akan in an koma Najeriya da kuma a nan ciki Najeriya, duk za mu iya tawasul da malam da ba mu shawarwari ko a yi musharaka ciki. Insha Allah azza wa jal, Allah ya sanya albarka dakta akan abin da aka karanta, a cikin abin da aka karanta. Allah kuma ya amfanar da al'umma da alkammal ha'il na ilimi da aka iba a wannan ƙasa mai albarka, ya amfanar da al'umma da wannan ilimi ɗin, ya sanya albarka cikinsa, ya kawo mana ko kuma ya sa wa'anda za su zo bayan ku su yi riko da wa'annan wasici da aka musu, su zama kamar ku ko ma su fi ku, yadda hakan zai zama abin alfahari gare ku, kamar yadda malam ya yi ta maimaitawa. Allah ya sanya albarka, ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.